Labarun duniya.
Sabbin hare-haren Rasha sun halaka rayuka a ƙasar Ukraine. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta sanar da tukwicin miliyoyin daloli kan shugabannin 'yan tawaye a ƙasar. Najeriya za ta karɓi magungunan cutar kuturta da suka yanke mata a baya. Rahotannin da ke fitowa daga Siriya na cewa sama da fararen hula mutum 340 ne daga cikin wasu tsirarin Larabawan yankin Alawite aka salwantar cikin 'yan kwanakin da ake ciki. Hakan ya faru ne yayin da dakarun gwamnatin Siriya ke gwabzawa da 'yan tawaye masu biyayya ga tsohon shugaban ƙasa Bashar al-Assad. A fili yake dai cewa batun sake dawo da zaman lafiya a Siriya babban batu ne da ke da sarƙaƙiyar gaske ga sabuwar gwamnati mai ci a yanzu. Cikin watan Disamban da ya gabata ne aka kawo ƙarshen gwamnatin Bashar al-Assad, wanda ya kwashe shekaru 24 yana mulki. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin bil'adama ta Syrian Observatory for Human Rights ta ɗora alhakin kashe-kashen fararen hulan na Siriya akan sojoji na gwamnati. Akalla mutane 12 ne suka mutu a wasu sabbin hare-hare da Rasha ta kaddamar a wasu yankunan ƙasar, wato gabashin ƙasar Ukraine. A yau Asabar ɗinnan, kwanaki gabanin fara taron neman sulhunta ƙasashen biyu da za a yi a Saudiya. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine da ya yi kiran da a cimma tsagaita wuta, musamman kan abin da ya shafi tsaronta ta sama da kuma ta ruwa, bayan jerin hare-haren da Rasha ta kaddamar akan tashoshin makamashin ƙasar. A cewar Mr. Zelensky, a shirye Ukraine take da cimma yarjejeniyar zaman lafiya, amma kuma lallai ne a tilastawa Rasha kan batun dakatar da kai mata hare-hare. Tuni ma dai shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya goyi bayan wannan kira na wato zaman lafiya da shugaban Ukraine ɗin ke yi. Shugaba Erdogan ya ce hakan ne kawai zai baiwa dukkanin ɓangarorin damar wato zama domin tattauna hanyoyin cimma zaman lafiya ta dindindin. Amurka ta ƙara matsawa Rasha da Ukraine ɗin lamba a baya-bayan nan akan su duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen yaƙi da suke yi a tsakaninsu. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun sanar da aniyar ba da tukwicin dala miliyan 5 ga duk waɗanda suka taimaka wajen kai ga kama jagorori na ƙungiyar mayaƙan M23 da ke yaƙi da gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar shari'a a Congo ita ce ta shelanta wannan tukwicin yayin da mayaƙan M23 ke ƙwace manyan birane a arewacin Congo. Hakanan gwamnatin ta Congo ta yi tayin ba da wasu dalolin wato miliyan 4 ga duk waɗanda za su taimaka da bayanan da za su kai ga samun wasu wato na makusantan jagabannin ƙungiyar ta M23. Ƙungiyar tawayen dai, a cewar wasu ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya, na samun goyon bayan sojojin Rwanda kimanin su 4,000. Sun kuma sake dawo da hare-harensu ne a na wurjanjan a kan gwamnatin Kinshasa a shekara ta 2021. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce za ta aika da magungunan wato kashe cutar kuturta zuwa Najeriya, inda dabban mutane ke fama da wannan cuta mai tsanani. Tun a farkon shekarar da ta gabata ne dai bayanai suka nuna yadda Najeriya ke fama da ƙarancin magungunan kashe ƙwayoyin cutar ta kuturta saboda matsaloli masu nasaba da tsare-tsare daga hukumar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta danganta jinkirin da matsaloli na gwaje-gwaje masu inganci da ma wasu masu nasaba da tsarin gudanarwa. Ana dai saran magungunan cutar ta kuturta su isa Najeriya a gobe Lahadi. Najeriya da ke kan gaba ta fuskar yawan al'umma a nahiyar Afirka na samun sama da mutum 10,000 waɗanda ke kamuwa da cutar ta kuturta a duk shekara. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.
DW ciniki da masana'antu.
Tsarin zuba jari ne da ke sa duk wani mutumin waje da ke so ya zo ya gina kamfani nan wurin kamar shekaru hakan ga wanda ba zai biyan wani bai biyan haraji.
Babban magatakardar ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar Nijar kenan ke bayani kan shirin da gwamnatin su ta bijiro da shi domin baiwa 'yan kasuwa na ciki da wajen ƙasar ta Nijar ƙwarin gwiwar zuwa ƙasar domin girka kamfanoni da masana'antu. Shirin ciniki da masana'antu na wannan karo zai duba wannan batu ne. Masu sauraro, Gazali Abdu Tasawa ne ke muku sallama.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so.
Toma Dalla. Yau da 'yan watanni kenan dai da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauki wani sabon ƙudurin doka wanda ya tanadi yin sassauci ga sharuɗa da matakai na kafa kamfanoni da masana'antu a Nijar. Wannan kuwa da nufin baiwa masu saka jari na ciki da wajen ƙasar ƙwarin gwiwar zuwa ƙasar domin zuba jari don girka kamfanoni da nufin samar da kuɗaɗen shiga ga aljihun gwamnati da kuma ayyukan yi ga jama'a, musamman matasa. Malam Abdullahi Abubakar shine babban magatakar ma'aikatar kasuwanci na ƙasar Nijar da ke kula da wannan tsari.
Bisa sabon tsarin gada ake na ana ta bisa gare shi, akwai wani kundi wanda ake ce ma code d'investissement, kamar wani kundi tsarin zuba jari ne da ke sa irin wannan duk wani mutumin waje da ke so ya zo ya gina kamfani nan wurin, sai ya zo ya kawo abin gakin shi, dosiye kin shi aje, in ya so a diba a gani irin wannan a bashi dama wadda za a sa ya zo ya aza kamfanin shi. Wannan dama an bashi ita tana sa kamar zuwa kamar shekaru hakan ga wanda ba zai biyan wani lanho ba, Bai biyan haraji.
Haraji.
Don ku duk kayan da zai kawo kuma wanda zai sa ya gina kamfanin su ma irin nan bai biyan kuɗin duwan. Yanzu shi wannan takarda wadda ke ba da duka izini a samu a zo a buɗe wannan kamfanin, gwamnati ta ƙara mishi gyaran huska wanda zai sa kuma mutane da yawa yanzu ke sa mutanen gida koko na waje za su zowa su kawo jarinsu su gina kamfani na wurin Nijar, su gina kamfanin suna wurin, a ba su wannan abin gakin mai ake cewa exoneration don industry mata ci gaba.
Ramar hukumar Libore ta jihar Kolo a yankin Tillabéri, ƙasa da kilomita 15 da birnin Yamai. Yankin da ke cikin cikakkiyar kwanciyar hankali da kyakkyawan yanayin tsaro na daga cikin yankunan ƙasar ta Nijar da suka fi cin moriyar wannan tsari na girka kamfanoni, kamar da yadda Madam Mariya Sale, magajiyar garin Talibore, ta bayyana mana.
Wannan kamfanin da suna nan a Libore, sai in ce na gode Allah. Akwai ƙananan kamfanai, akwai babba kamfanai, akwai duka wannan kamfanoni, akwai cici, akwai kop, akwai takalma, akwai tomate, abinda dai muna mutanen na amfani da shi akwai duka cikin garinmu. Kan wannan kamfanoni yara matasa suna nan ga aiki, akwai yara mata, akwai yara na maza suna nan ga aiki. Kenan kamfani cikin gari alheri ne, saboda garin da akwai yara suna aiki babu sata, babu sha kwaye-kwaye, babu miyagun ayyuka. Saboda haka ina goda Allah da mun samu wannan kamfanoni cikin 'yan garinmu Libore. Wani cira da ina cira ga zuwa matasa, sai in ce su tashi da kwana. Kananan kamfanonin da babban kamfanonin akwai aiki da yawa, su bi da aiki, su tashi da kwana mu ji na kasa.
Ya zaka dai gani a cikin kamfanin Niger Elegance Sarlu, wani kamfanin haɗin gwiwar 'yan kasuwar ƙasar China da kuma jamhuriyar Niger da ke aikin sarrafa kayan roba a wannan gari na Libore da ke a nisan kilomita 15 da birnin Yamai, inda na tarar da tarin ma'aikata suna cikin aiki ba ƙaƙƙautawa. Alhaji Saidu Usman, ɗaya daga cikin manyan jami'an kamfanin, ya bayyana mana kaɗan daga cikin alherin da kamfanin ya kawo wa al'ummar yankin da ma ƙasar Nijar baki ɗaya.
Waga kamfani da muka kera ta farko dai aikin robobi ne muka so mu yi. Daga baya sai muka sake shawara muka ce za mu yi takalma kamar waɗanga slippers da dai irin waɗanga na zamani wanda samari da abin nan ke sawa. Su ne muke kerawa yanzu, na mata da na maza da har na yara. In ka duba yanzu ko harajin da ɗaya za a yi ta biya ana zuba ma gwamnati da abun na aishi ma babbar karuwa ce. Sannan kuma mun taimaka ƙwarai wajen ma matasa wannan zaman banzan na kashe wando su daina shi. Mun ɗauki matasa yanzu kamar dindindin masu yi muna aiki, muna da kamar mutum 25 zuwa 30. Sannan kuma muna da kamar waɗanda idan muka samu oda da yawa to muke kirawo su su zo su kama mana su wani lokaci.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Malam Hamani na daga cikin matasan garin na Libore da suka samu aiki a wannan kamfani na sarrafa robobi.
Sabu irgin bora kan gati gine kan kandir se goyo labora ilbor labora bani.
Ya ce muna godiya ga magabatanmu da shugabanninmu waɗanda suka shiga gaba wajen ganin an girka wannan kamfani a wannan gari namu, domin wannan kamfani ba ƙaramin alheri bai ya kawo mana, domin muna aikinmu cikin mutunci da kwanciyar hankali, kuma da zaran wata ya mutu shugabannin kamfanin kan biyan mu albashinmu.
O irgo saba se irgo ga fondo go kokoro ka te se. Wallahi goyo irsindi talukulara kadai su yinnu gomni ka irgo gidiyara. Da banan do to kurjei maninga banando maninga o irko dai minno goyo albarka aminno in nafa.
Allah dai ya yi wa wannan aiki namu albarka. Wani daga cikin kamfanonin sabbin kafuwa.
Cana wanda suke yin arahuna suke yi na gini, ko kamfanuka wanda yanzu suna yin tabarma, suna yin gasahani na roba. Akwai kamfanuka wanda yanzu za su buɗa wanda za su yi siminti. Tunda yanzu kun gani kamfani biyu gare mu na siminti, yanzu gwamnati sun ba da izini lasi wanda zai sa a ƙara buɗe kamfani na uku na siminti. Wajen harkar cimaka ta dabbobi, akwai kamfanuka da yawa wanda an ka ba lasisi wanda za su yi shi nan cikin gida.
Za ka dai ko baya ga wannan dama da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta bayar ta kafa kamfanoni da masana'antu na sarrafa kayan bukatun al'umma a cikin gida a sauƙaƙe. Ta kuma ɗauki matakin soma bayar da lasin kafa kamfanonin haƙar ma'adanai irin su uranium da jan ƙarfe ga wasu kamfanonin gida na ƙasar ta Nijar. To masu sauraro, a nan ne shirin ciniki da masana'antu na wannan karo ya kammala. A madadin sauran abokan aiki na sashen Hausa na DW, naku Gazali Abdu Tasawa da na shirya na kuma gabatar ke cewa makasance lafiya.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A rahotonmu na musamman kan batun tattalin arziki, a yau mun yada zango a birnin Damagaram jamhuriyar Nijar, inda hada-hadar cinikayya tsakanin masaya da 'yan kasuwa a fannin kayan abincin marmari dangin kwalam da makulashe na buɗe baki ga 'yan azumi irin su taliya, fulawa, man girki, madara da sauransu ce ke ci gaba da kankama a irin wannan lokaci na azumin watan Ramadana mai tarin falala kamar haka.
Wannan spaghetti mai da 24 ce.
Jagoranci shirin a wannan lokaci, inda a ƙoƙarin ganin kowane magidanci ya samu damar wadata iyali da kayan marmari a wannan wata na azumin Ramadana. A kwanaki 10 na farko, hada-hadar saye da sayarwar kayan abincin ce ke ci gaba da kankama a tsakanin jama'a a kasuwanni da manyan kantunan sayar da kayan abinci 'yan oda daga ƙasashen ƙetare cikin yanayi na sauƙin farashi mai alaƙa da ƙaramcin kuɗaɗe a hannayen jama'a. Kamar yadda Alhaji Siraji Balarabe, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa masu yi oda daga ƙasashen waje, ke cewa.
Bana alhamdulillah, kaya gaskiya ƙwarai sun yi ƙasa, kuma suna ta yin ƙasa ma a yanzu gaskiya, tunda an samu hanyoyin da ake samun kayan da sauƙi. Tunda me sauƙi ɗan kasuwa sayo kaya, kaya ya zo da wuri akan lokaci shine samun sauƙi a kasuwanci. In ka iya jinkiri bai zawa akan lokaci, to nan ana iya samun tsada, tunda tsada wani gamin ba daga can tushe ba ne, daga mu kanmu 'yan kasuwa ne mu muke karawa kayan kuɗi wani gamin in babu kaya a ƙasa. Alhamdulillah, gaskiya yanzu in ka sayo kaya da Kwatano, sati 2 kawai Allah yi kayi kewaye nan ka biyo ta Najeriya, ka samu kaya akan lokaci. Kuma yanzu kanta ita kanta shinkafa a Kwatano kullum mafi yawa ƙara sabka take, kamar an rige an kata Kwatano da yawa kuma ba masaya sosai. Kaya sosai an samu sauƙi sauƙi sosai, ba ɗan ƙaramin sauƙi ma aka samu. Sai dai kawai matsalar ɗaya, Allah kawo kuɗi a hannun jama'a, kuɗi ne ke da ƙaramci.
To ko yaya farashin yake da har manyan 'yan kasuwar ke cewar farashin kayan ya faɗi ƙasa barwas? Alhaji, ka gabatar man da sunan ka mana.
Sunana Alhaji Fenti Gambo, mai sai da makaroni a babban kasuwar dole ta Zandayar. Sukari ɗan Alje mai kilo 10 jika 7 ba dala 50. Shi kuma sukari wannan babba jini ne da 25 a ciki jika 27 da rabi. In kuma kwara kwara ne jika da 20 20. Komi ya yi ƙasa.